Yawa, shi yasa sai ka so kai tunanin wane ne zai muku a cikin zuciyarka ka dinga sansa. Ka kiyaye zuciyarka wani Allah da manzon Allah ya kwanta ma a cikin zuciyarka, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Akwai soyayya ta bashariya, ka so wancan, ka so wancan, wannan ba shi ake so ba. Mutum duk mutum akwai soyayya ta bashariya, za ka so ɗanka, za ka so wancan naka, za ka so wani abu mai kyau, za ka so ka ɗan samu rayuwa, za ka so kasuwancinka, za ka so kuɗinka, ba irin wannan ba. Yawa, ba irin wannan ba. Wannan duk wani abu ne na bashariya. Yawa, akwai soyayya wadda take kafuwa a can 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 cikin ruhi, wanda soyayyan nan babu wani abu da zai iya mantar da kai wannan, ko bacci kake kana cikin ganin wannan abu. To wannan wajen sai Allah, sai manzon Allah. Yawa, na taɓa ba ku labari nan wajen da ce Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake gaya mana, yake cewa akwai wani jika da ya taɓa yi, kusan shine babban jikansa, sunan mu ɗaya da shi, Ahmad Tijani, wan sulubulubu ne. Shehu ya ce na so ɗan nan daɗewa fa tun kan haife mu, lokacin shi yana halin tasowa, ya ce na so yaron nan sosai, ya ce kaɗan sai Allah ya ɗauke shi. Ya ce wata rana na je can gidansu, ya ce sai na ga rigarsa, ya ce ina ganin rigarsa sai na ji yaron ya ɗan motsa mun a zuciyata, na tuno shi. Shi ya ce sai na ce oh, ya ce dama haka soyayya take. Ya ce to daga yau wani abu a duniyar nan ba zai kuma shiga cikin zuciyar nan ba sai Allah. Ya ce wani abu da ya shiga cikin zuciya kwanta, ya ce to har yau kuma, ya ce Allah ya mun wannan, in ji wani abu a cikin rina ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ya ce har yau ban kuma ji ba. Ya ce kuma Allah da haka za mu tafi. Yawa, to kaga wannan martaba ce kuma. Na'am.